Masu sauraronmu, a ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa a rikicin masarautar Kano, sabon kwamishinan 'yan sanda da aka kawo jihar ya ce ba shi da wata alaƙa ko ta kusa da Aminu Ado Bayero. Tirƙashi. Haka zalika, masu sauraronmu, za ku ji yadda wasu ɗalibai guda shida suka nutse bayan sun kammala jarabawa. Kanun labaran kenan kuka saurara. Sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji sauran bayanan da kwamishinan 'yan sanda ya faɗi yayin da aka kawo shi jihar Kano daidai lokacin da ake ci gaba da dambarwa da kuma rikicin masarauta a Kano, kuma haka zalika ake fuskantar matsalar daba a jihar. Sannan kuma za ku ji yadda wasu ɗalibai suka nutse a cikin wato kogi bayan sun gama jarabawa. Kafin nan ku taimaka ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ku dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Salman Garba, ya musanta zargin cewa shi ɗan uwa ne na jini ga tuɓaɓɓen sarkin Kano Aminu Ado Bayero. A taron manema labarai a ofishinsa a jiya Laraba, kwamishinan ya ce ba shi da alaƙa da Sarki Bayero kuma shi ya zo Kano ne domin ya yi wa ƙasa aiki. A cewarsa, zai yi aiki ne yadda doka ta tanada ba tare da nuna bambancin addini ba ko kuma yare ba. Ya ce zai samar da wani tsari mai ƙarfi wajen samar da zaman lafiya tare da bin doka da oda, inda ya jaddada cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma shine babbar manufarsa. Ya kuma shi alwashin cewa zai yaƙi dabanci wato da 'yan daba waɗanda suka addabi jihar. To masu sauraron mu, wannan shine takaitaccen abin da sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya bayyana yayin da wasu suke zargin cewa iya da alaka da tubabban sarkin jihar Kano wato Aminu Ado Bayero. To Allah ya kyauta. Haka zalika za ku ji cewa ɗaliban sakandare guda shida sun mutu a ruwa bayan sun gama zana jarabawa. Ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati da ke Fadan Cawai a ƙaramar hukumar Kauru a jihar Kaduna su shida sun nutse a kogi akan hanyar su ta komawa gida bayan kammala jarabawa, wato kammala ƙaramar sakandare ta GSSE a ranar Laraba. Ɗaliban waɗanda dukkansu 'yan unguwar Ribang ne suna kan hanyar su ta komawa gida ne bayan rubuta jarabawa ta GSSC da ke gudana a lokacin da lamarin ya faru. Ishaya Cingali, shugaban al'umma a Chawai kuma mataimakin shugaban ƙungiyar mutanen kudancin Kaduna wato SOKAPU, ya ce ɗalibai 11 ne suka shiga kogin da ya zagaye daga Ribang da Fadan Chawai. Shida daga cikinsu ne suka nutse kuma suka rasa rayuwarsu, biyar sun tsira, in ji Cigali. Yake shaidawa wato kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN. Ya ce an gano gawarwaki guda huɗu yayin da ake ci gaba da neman sauran guda biyun. Sun yi ƙoƙarin ƙetare kogin ne zuwa wancan gefen kamar yadda suka saba. Abin takaici, shida daga cikinsu sun nutse a cikin ruwan, in ji shi. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ji kan musulmai daga cikin su, waɗanda kuma suka samu suka tsira Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara faruwar hakan, ya ƙara kare faruwar hakan a gaba. Haka zalika muna kira ga ɗalibai, ga dukkanin al'umma, duk wanda ya san bai iya ruwa ba ya guji wato shiga inda zai je ya kai kansa ga halaka. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara kiyaye wato gaba. A kuma dangane da rikicin masarautar jihar Kano, muna fata Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen al'amarin cikin salin alim. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comments akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Ku huta lafiya, bisalam.